Imsak maksus, na kamewa, keɓaɓɓen kamewa, fi waqatil maksus, a cikin wani lokaci keɓaɓɓe. Da mutum zai ce, to daga faɗuwar rana dai zuwa hudo alfijir awa kaza ne, to ni yanzu zan riƙa yin azumi na da daddare ne, tunda yanzu an cika zafi, zafi yayi yawa. To idan mutum ya haka, azumin shi yayi? Bai yi ba. Don me? Domin shi Ubangiji subhanahu wata'ala ya keɓance mana lokacin azumi, shine daga hudowar alfijir zuwa faɗuwar rana. Waqatul maksus ala wajhil maksus, a bisa fuska kuma wata keɓantacciya. Malai ce bayan wannan akwai falaloli, wato falala na azumi. Wal siyami fada'il kasira, azumi yana da waɗansu falaloli masu yawa. Kad warada fiha ayatun wal ahadis, ayoyi da hadisai sun zo da wannan ba kaɗan ba. Yastafidu biha sa'im, wanda mai azumi zai amfana da shi fi hayatihi, a cikin rayuwarsa, wa ba'da mamatihi, har ma bayan mutuwarsa. Minha, na farko daga ciki falalolin nan, malam ya ce awalan annahu dariqul iman wa taqwa, wato imani, wato shi azumi hanya ce ta imani da kuma jin tsoron Allah. Domin in ba mai imani ba, mai tsoron Allah ba, mutum yana iya shiga ɗaki ya ci ya ƙoshi, ya share bakin shi, ya fito ana ya azumi na alhamdulillah ko. Amma in ya san cewa yana jin tsoron Allah yana ganin shi, zai yi? Ba zai yi haka ba. Saboda haka shi azumi wato wata hanya ce ta imani da kuma jin tsoron Allah. Allah ya tusa mana jin tsoronsa, ya ƙara mana imani, kuma ya tsare mana imanin. Na biyu, annahu ya habisu nafs an shahawa, wato shi azumin nan yana kange rai daga sha'awa, rai daga sha'awa. Idan aka ce mutum yana azumi, ba zai sha'awa komai ba, musamman ma irin wato ƙarfe 4 zuwa abin da ya ƙarasa zuwa faɗuwar rana. Abin da kawai mutum yake tunani ɗan abin da zai yi buɗe baki da shi. Saboda haka ko waccan ta wuce, waccan ta taho, ba ma zai damu da su ba. Haka azumi yana tsare mutum ran, yana tsare mutum ransa daga sha'awa, daga sha'awoyi, ba sha'awa ɗaya ba. Hadisan na uku, annahu junnatun yustajannu bihi minan nar. Shi azumi wato wata ainihin wato abin nan, in an ce junnatun, wato me yake ake cewa da Hausa junnatun? Kariya. Ana cewa kuma garkuwa ko? Azumi garkuwa ne ko kuma kariya ne ko kuma duka, wanda mutum yake kare kanshi da shi daga wuta. Yaushe? A ranar alkiyama. Sai duk abin da zai kare mutum daga shiga wuta, ai babban abu ne, yana da muhimmanci a mai da hankali a kan shi. Kamar yadda malam ya mana bayanai akan wannan ibada mai albarka, mai daraja, azumin watan Ramadan. Mu dage yadda muka ɗauke shi da gaske a farko, ko muke ɗaukar shi da gaske a farko, to ya zamanto har ƙarshen sa ma kuma haka. Min abin ibada ba ainihin yayi ba ne, ba kuma yin ne yadda mutum yake so ba, a'a, sai dai mutum ya yi yadda Allah ya ce. Allah ya ba mu ikon kiyayewa da yi yadda Allah ya ce. Na shida, anna li ahlihi baban khassa fil janna. Shi azumi ɗin nan, wato masu yin azumi, kowane mai azumi yana da wata ƙofa a keɓe a cikin aljanna, ana ce ma ƙofan Rayyan. Ana cewa ranar alkiyama, ainal sa'imun, ina masu azumi, ainal sa'imi, ina masu azumi? Sai a ce da su udkhulu, ku shiga aljanna. Bayan sun shiga, Ba wanda kuma zai sake shiga in ba su ba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya amsa mana kyawun ayyukanmu, ya gafarta mana kurakuranmu, ya shiryar da mu, ya shirye mana da zuri'anmu bisa hanyar sa madaidaiciya. Aji yan abin nan ko suna. To a ƙara a yi haƙuri, mun taƙaita a nan ba don komai ba saboda abin da malam ya yi mana wa'azi da shi na firi huɗuba kusan shi ne abin da huɗubar ta ƙunsa. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu da dukkan alkhairan da ke cikin wannan wata mai zuwa. A ƙarshe akwai ɗan abubuwa da saura wanda yake muhimmai, amma tun da mutane sun riga sun abin nan, amma ɗaya guda ɗaya dai daga ciki shine aka ce anna lisa'imi da'awatul la turad. Mai azumi yana da wani garanti wanda in yayi addu'a ba za a mai mashi ba, an karɓi wannan addu'a. Kafin sahabbai su tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani lokaci ne, sai ya ce inda fitrihi. Tun kafin ma a mashi tambaya ya san za a tambaya, ce inda fitrihi, lokacin da mai azumi zai yi buɗe baki, to kada ya yi gaugawa, ya bi a hankali, ya yi addu'a tukun. Wannan addu'an karɓaɓɓiya ce. To Allah ya karɓa mana addu'o'inmu. Muna fata za a yi amfani da wannan dama, halin da muke ciki a wannan ƙasa ta mai albarka na bala'o'i iri daban-daban, na kwashe mutane ana ciniki kamar dabbobi. Allah ka yaye mana wannan musifa. Allah ya sa daga wannan wata ya ƙare ba za mu sake jin irin wannan ba. Mu kuma Allah ya ba mu ikon gyara kurakuranmu, ya yafe mana abin da ya gabata, cika mana da imani, ya taimaki addinin sa tare da mu baki ɗaya. Assalamu alaikum. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.